أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka inda muke karɓa wato tambayoyi waɗanda suka shahi addinin Musulunci. Tambayar mu ta yau ita ce, wata boyar Allah ta turo da cewa, ko wani bawan Allah, "Assalamu alaikum. Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairinsa. Dan Allah tambaya ta ita ce, kana iya danganta wani laifi da ka yi wa Allah ka rinka azumin Litinin da Alhamis ka roƙi Allah kafara, kuma komai girman laifin za ka iya yi? Na gode." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan ainihin tambaya game da abin da ya shahi azumi na Attanin da Alhamis domin wato wani zunubi da mutum ya aikata. To dama asali idan mutum ya aikata zunubi, to zunuban nan sun kasu kashi-kashi. Akwai zunubai waɗanda a tsakanin Allah da bayinsa. Akwai kuma zunubai waɗanda suke tsakanin wato bawa da ɗan uwansa bawa. To idan zunubi ya kasance tsakanin Allah da bayinsa ne, to wannan zunubi ne mai sauƙi wanda kuma shi ya hi, wato shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ke gafarta masa. Amma idan ya zan zunubi ne tsakanin bawa da bawansa, to wannan shi ya hi wuya al'amari, saboda Allah ba zai gafarta ma mutum laihin wani ba sai ya nemi afuwa daga wannan da ya wa laifin. Allah Maɗaukakin Sarki wato ya dangana cewa ba zai yi zalunci ba. Saboda haka duk wanda ya zalunci wani ko ya ci amanar wani, to wannan da ya ci amana tai dole ne sai ya roƙe shi gafara ko ya maidan mai wannan abin da ya zalunce shi. Saboda haka kuma zunuban sun kasu gida biyu, akwai kaba'ira, akwai saga'ira. Wato akwai manya-manyan zunubai, akwai kuma ƙananan zunubai. Da haka idan babban zunubi ne, to aikin da za ka yi, wato idan baka tuba ba, duk aikin da za ka yi in baka tuba ba, to wannan zunubin yana nan saman kanka sai radda ka tuba. Da haka azumin da za ka yi na Attanin ko azumin da za ka yi na Alhamis ba zai goge ma ko shi karkare ma wannan zunubin ba. Azumin Attanin da Alhamis ba zai zama ma kafara ga wannan babban zunubin da ka aikata na zina ko caca ko shan giya ko ainihin sata ko makamantansu ko cin amanar wani. Abinda ainihin azumin Attanin da Alhamis da sauran ayyuka na ibada kamar irin istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da karatun Alkur'ani da sauransu suke gogewa shine al-sagha'ir, ƙananan zunubai, ba manya ba. Tabbas lalle azumi abu ne mai girman falala, abu ne mai girman daraja, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa ya ce, "Innal hasanati yuzhibna sayyi'ati." Lalle haƙiƙa aikin ƙwarai yana goge zunubi. Ka ku ga azumi na Attanin da Alhamis sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin ƙwarai ne, yana goge zunubai, amma ba kowane zunubi ba. Bai goge babban zunubi, yana goge ƙananan zunubai ne waɗanda ba su kai manya irin zina ko ainihin sata ko zaluntar wasu da makamantansu. Haka kuma hadisi ya zo wanda ke bayani akan falalar azumi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifan." Wannan hadisin muttafaqun alaihi na Bukhari da Muslim na. Duk wanda ya azumi guda na yini guda, to Allah Maɗaukakin Sarki zai nisanta huskarsa daga wuta nisan shekara 70 ko zango 70. Saboda haka azumi yana da tarin falala, musamman azumin Attanin da Alhamis, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan yinsa. An tambaye shi don me yake azumin Attanin, ya ce, "Zalika yawmun wulidtu fihi." Ai wannan rana ce wadda an ka haihe ni a cikinta. Saboda haka waton yin azumi abu ne mai kyau, amma waton wajen karkarar zunubai sai an bincika wani irin zunubi ne. Idan zunubi ne wanda yake ƙaramin zunubi, to wannan ba babban zunubi irin zina ko sata ko zalunci ko makamancinsu ba, to wannan azumin na Attanin da Alhamis zai iya goge shi. Amma idan babban zunubi ne, to abin da an wajibi akan wanda ya aikata wannan babban zunubi shine tuba, ya tuba ma Allah Maɗaukakin Sarki. Na farko tuba da sharuɗan tuba, annadamu ala ma fata, Wan niyatu ala an la ya'uda, yayi nadama cewa wannan aika-aikar da yayi, wannan zunubin da yayi, cewa ba zai koma aikata shi ba. Shi nadama akan aikata shi, sannan shi alƙawalin cewa ba zai koma wato aikata wannan zunubin ba, sannan shi kame daga aikata wannan zunubin in ya kasance yana cikin aikata wannan zunubin. To waɗannan sharuɗan sai ya bi su, sannan Allah zai karkare masa zunubinsa. Kuma shi dama tuba, Allah Maɗaukakin Sarki yana karɓar tuba, ya faɗi a cikin Alƙur'ani ne cewa yana karɓar tuba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisai cewa inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Hakika Allah Maɗaukakin Sarki yana karɓar tuban bawa matsawar bai kai gargara ba, ma'ana matsawar bai fara ɗaukar rai ba. Saboda haka idan mutum ya aikata zunubi kuma ya tuba daga gare shi, sannan ya ci gaba da yin irin wannan azumin na Attanin da Alhamis, ya yawaita istighfari da salatin Annabi da ainihin sadar da zumunci da yawan sadaka da makamantansu, to Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati. Allah Maɗaukakin Sarki shine mai karɓar tuba daga bayansa kuma yana afuwa daga miyagun ayyuka. Saboda haka wato idan zunubi ya kasance babban zunubi ne, to wajibinka ko wajibinki shine ki tuba, ko wajibinka shine ka tuba. Azumi ba zai karkare zunubi ba, wajibi shine tuba. Bayan mutum ya tuba, to wannan kuma sai shi ci gaba da ainihin istighfari da salatin Annabi da yawaita azumi. Azumi na mai kyau, musamman irin wannan yanayi da muke ciki na watan Rajab da watan Sha'ban mai zuwa. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a ta yawaita azumi da ayyukan ƙwarai, saboda Allah ya ce wannan wata na Rajab wata ne mai alhorma. Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, game da watanni masu alhorma, kada ku yarda ku zalunci kawunan ku a cikin ire-iren waɗannan watanni masu alhorma irin watan Rajab. Ma'ana kakka zalunci kanka a ciki, ma'ana kakka bari ga wata garaɓasa ta aikin lada irin yawaita azumi ko istighfari ko salatin Annabi ko karatun Alƙur'ani, amma ka zalunci kanka ka ƙi, ko kuma kakka zalunci kanka ta hanyar yin saɓe-saɓe a cikin wannan wata. Da haka duk wannan malamai sun fassara wannan aya akan haka. To idan ya zan laihin da a tsakaninka ne da kai da wani bawa daga cikin bayin Allah Maɗaukakin Sarki, to na ɗai wajibinka shine ka je wajen wannan da ka wa laihi, kila zalunta ta kai ko giba ta kai ko cin suna ne kai, ka zo ka roƙe shi gafara cewa wane ga wani abu da ya faru gare tsakanina da kai, na zalunce ka ko na ci dukiyarka ko na yi ma kaza ko na ɓace ka, ina neman yafiya. Amma wannan da sharaɗin idan ba zai jawo fitina wadda ta wadda kake ciki ba. Idan ka san cewa wanda in ka faɗa mai to za ta jawo fitina da ta wannan, to kakka zo ka faɗa mishi. Abin da za ka yi shine irin wannan azumin, sai ka kama yin ayyukan ƙwarai, ka yi ta roƙon Allah, ka yi ta karatun Alƙur'ani da istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana roƙon Allah shi sasanta tsakaninka da wannan bawa. Amma idan ba haka nan ka yi ba, to in baka in yanzu akwai haɗari in ka kai mai, ka zo ka tattauna da shi, to wannan ainihin hanya mahi sauƙi ita ce wannan, cewa ka yi ta salatin Annabi da karatun Alƙur'ani da ainihin istighfari. Saboda wato in ka san cewa akwai haɗari ka zo ka faɗa ma wannan mutumin cewa ka yi mai aikin asha kaza, ka san cewa idan ka faɗa mai za ka jawo wata musiba wadda ta yi girma akan wannan da kake ciki, to abin da a hanya mafi sauƙi gare ka shine ka yi ta istighfari, ka roƙi Allah gafara, ka yawaita karatun Alƙur'ani, ka yawaita azkaru, wato sannan kuma a ƙarshe ka yi zato da fatar cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai sulhanta tsakaninka da shi a ranar alƙiyama. Saboda shi Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a cikin hadisai daban-daban, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a cikin hadisai daban-daban akan cewa atadruna manil muflis, kun san ko wane ne ake ce ma muflis, ma'ana maciyaci shine a ma'anan muflis. Sai sahabbai suka ce ai ya Rasulullahi, wanda ake ce ma maciyaci a cikin mu shine man la dirhama lahu wala dinara, wanda bai da ko sisi, bai da ko naira. Sai Annabi ya ce a'a, wanda an maciyaci shine wanda yake ya zo da ayyukan ƙwarai, ya zo da sallah, ga azumi, ga zakka, ga aikin ƙwarai duk ya aikata, amma matsalar da an ka samu ƙarzala mahaza, ya zalunci wancan.
Wa akala mala haza, ya ci dukiyar wancan. Wa shatama haza, ya ɓaci wancan. To a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ɗauko ayyukan ƙwarai na waɗancan da ya zalunta, ayyukan ƙwarai nashi sai a ɗiba a ba wancan da ya zalunta, a ɗibi wannan a ba wancan da ya ci amana, a ɗibi wannan a ba wancan da ya wa ƙarya, a ɗibi wannan a ba wanda ya wa giba. A ƙarshe ayyukan ƙwaransa sun ƙare baki ɗaya, kuma ga wasu can waɗanda ya ci amanarsu. To za a kwaso waɗannan zunuban baki ɗaya nasu a tulamai, sai a yi da shi ainihin wuta. To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shi an maciyaci. Saboda haka kakka yadda ka zamo ainihin maciyaci, waton ya zan baka tara ayyukan ƙwarai ba waɗanda za su yi kwabarin ɗin wannan waɗanda ka ci amana su ko ka zalunce su. Don haka waɗanda in ka san cewa waɗanda ka zalunta za su yahe ma, ka zo ka roƙi gafara. In kuma ba za su gafarta ma ba, akwai haɗari za ka shiga cikin wata matsala wadda ta hi wannan, to ka bi waccan hanya ta farko ta cewa ka roƙi Allah gafara kuma ka yi ayyukan ƙwarai waɗanda zai sulhanta ka shi sasanta ka tsakaninka da su. Alhamdulillahi ta'ala, wassalatu wassalamu ala rasulihi ta'ala wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.